Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wani matashi a Kamaru ya kirkiro wata na'ura da ke taimakawa wajen gano masu fama da ciwon zuciya da kuma yi musu jinya cikin sauri.
We are suspending our campaign.
Ted Cruz kenan, wanda ya ce ya janye takararsa daga zaɓen fidda gwani na zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a Amurka. To ko mai hakan yake nufi ga takarar Donald Trump? A Najeriya kuma, harkar otal-otal da sauran wuraren kula da baƙi na bunƙasa a Lagos duk da matsalolin tattalin arzikin da ƙasar ke fuskanta. Wani injiniya a Kamaru ya ƙirƙiro wata na'ura da ke taimakawa masu fama da cututtukan zuciya a yankunan karkara samun jinya cikin sauri. Ita ce dai na'ura irinta ta farko da aka kago a Afirka. Arthur Zang ya tattara kuɗaɗen gudanar da aiki ne a shafukan sada zumunta. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Sannan a hankali cututtukan zuciya na neman zama wata matsala da ta addabi mutane da dama a Kamaru. Masana sun ce cututtukan zuciya su ne na biyu a jerin abubuwan da ke yin ajalin mutane a cikin ƙasar. Arthur, wanda kawunsa ya rasu saboda bugun zuciya, ne ya kirkiro da wannan na'urar da ake ganin za ta iya magance matsalar.
Kusan a kowane gida ana samun wasu da ke fama da wani nau'in ciwon zuciya, wasunsu ba su ma sani ba. Akwai waɗansu da suka yi fama da ciwon zuciya a gidanmu, wasunsu sun rasu. Bayan rasuwar kawuna ne na ga ya kamata in kammala aiki akan wannan na'urar.
Na'urar, wacce ake kira CardioPad, na aiki ne ta hanyar naɗar yadda zuciya ke aiki. Daga baya kuma sai a aika wa ƙwararrun likitocin zuciya bayanan ta yanar gizo. Francis matashi ne da ke fama da ciwon zuciya. Kuma ya zo ya ga likita a ƙauyen suna Mbankomo mai nisan kilomita 25 daga Yawunde, babban birnin ƙasar.
Yau wata 6 kenan da na daina buga ƙwallo na fara ganin likita saboda zafin da nake ji a zuciyata. Da ƙwallo nake bugawa da abokaina, sai na fara jin zafi a ƙirjina.
Bayan daƙiƙoƙi kaɗan za a tura bayanan yadda zuciyar Francis ke aiki zuwa wani asibiti a Yawunde. Likitocin sun gano cewa akwai wata matsala a zuciyar Francis da idan ba a magance ta ba da wuya ya rayu. Ba don na'urar ba, da mutane sai sun yi tafiya mai nisa daga ƙauyukansu zuwa Yawunde domin neman magani. Ya zuwa yanzu dai wannan na'urar ta fara yalwata. An sai da ita a Gabon da India har ma da Nepal.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Sanatan nan na Texas Ted Cruz ya janye takararsa daga zaɓen fidda gwani na zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a Amurka. Yanzu haka kuma kafofin yada labaran Amurkar na cewa gwamnan jihar Ohio John Kasich shi ma zai janye takararsa, kuma nan gaba kaɗan zai ba da sanarwa. Hakan dai zai baiwa Donald Trump tabbacin cewar shine zai zama ɗan takarar jam'iyyar ta Republican a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba mai zuwa. Gadin rahoton Abdullahi Tanko Bala.
Godiya ga kowannenku, kuma Allah ya maku albarka.
Indiana ta yi ƙaurin suna wajen yanke gardama a Amurka, kuma haka ta kasancewa yaƙin neman zaɓen Ted Cruz na hana Donald Trump zama ɗan takarar jam'iyyar Republican. Nasarar Trump a wannan jiha mai ra'ayin 'yan mazan jiya ta fuskar kuɗi da zamantakewa ta bar magoya bayan Ted Cruz cikin kaduwa. Shan kaya Indiana babban kuma baya ne ga Ted Cruz, sannan kuma babban abin takaici ga magoya bayansa. A halin yanzu ya yi da ƙwallon mangwaro.
Mun yi iya abin da za mu iya yi, to amma masu zaɓe sun zaɓi wata hanyar. Don haka, tare da ɓacin rai, amma da cikakkiyar fata ga makomar ƙasarmu ta wani lokaci mai tsawo, mun dakatar da yaƙin neman zaɓenmu.
Ya kamata mu sake samun nasara, ya kamata mu fahimci hanyar samun nasara. Muna ta shan kashi a koda yaushe, mun sha kashi ta ɓangaren sojinmu, mun kasa murƙushe IS, haka ta fuskar cinikayya ma mun faɗi, kusan ta ko ina ba ma samun nasara. Za mu sake komawa samun nasara, za mu samu gagarumar nasara.
A wani abin ban mamaki, Bernie Sanders ya kada Hillary Clinton a Indiana. Har yanzu dai tana da babbar rata ta yawan wakilai, yadda kusan tana da tabbacin zama 'yar takarar jam'iyyar Democrat. Amma faduwarta wata manuniya ce kan yadda bata da ƙarfi ga ma'aikata fararen fata masu zaɓe. Shugabannin jam'iyyar Republican dai na buƙatar jam'iyyarsu da ta samu rarrabuwa Da su haɗa kai su goyi bayan Donald Trump akan Mrs. Clinton. An dai ja daga ga yin fafatawa mai zafi ta kaiwa ga fadar White House.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Amurka ta ce an cimma yarjejeniya da Rasha akan Siriya domin tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a ƙasar, kuma har ta haɗa da birnin Aleppo mai fama da rikici. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce sabuwar yarjejeniyar tsagaita wutar ta fara aiki ne daga 12 daren yau agogon Siriyar, kuma har an fara samun raguwar tashin hankali a wasu sassa na ƙasar. An ba hamata iska a zauren Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu, yayin da da ƙarfin tsiya aka yi waje da jagoran 'yan adawa Julius Malema. Haka zalika an fitar da wasu ƙarin 'yan majalisar daga jam'iyyarsa ta Economic Freedom Fighters. Sun dai buƙaci shugaba Jacob Zuma ne da ya fice daga zauren majalisar, tare da bayyana shi da cewa ya zama abin kunya ga jam'iyyarsa. Hukumar Tarayyar Turai ta goyi bayan baiwa 'yan ƙasar Turkiyya damar zuwa ƙasashen Turai da suka sa hannu a yarjejeniyar Schengen ba tare da izinin visa ba. Hukumar ta ce Turkiyyar ta samu ci gaba wajen aiwatar da sharuɗan yarjejeniyar da ta kulla da Tarayyar Turan akan 'yan gudun hijira. Ana sa ran shirin zai fara aiki a cikin watan Yuli mai zuwa. Duk da matsalolin tattalin arzikin da Najeriya ke fuskanta, wani fanni da bisa dukan alamu wannan matsala bata shafa ba shine na harkar otel-otel da sauran wuraren kula da baki a Lagos. Bincike da ya nuna cewar dala biliyan 3 ne masu saka jari daga ciki da wajen ƙasar suka zuba a wannan fanni a cikin shekaru 5 ɗin da suka wuce. Gadin rahoton Suwaiba Ahmad.
Sabbin otal-otal na shirin tasowa a cewar wani rahoton baya-bayan nan, tare da tallafin jarin dala biliyan 3 na cikin gida da na ƙasashen waje. Masu gidajen otal na ganin ƙarin kwastomomi, saboda haka yanzu an fara rige-rige domin samar da ƙarin ɗakuna don cimma ƙaruwar buƙatar. Ɗaya daga cikin waɗanda suka mallaki otal ɗin alfarma na Wheatbaker na shirin faɗaɗa shi da ƙarin ɗakuna daga 65 zuwa 100.
Za mu ƙara yawan ɗakunan saboda gaban gidan ya matse idan aka dubi yawan ɗakunan da muke da su.
Ana dai iya ganin gine-ginen otal-otal a ko'ina a Legas, cibiyar kasuwancin Najeriya, kama daga manyan otal na duniya kamar Marriott da Hilton. Yana shirin buɗe ƙasaitaccen otal a baɗi. Sai dai duk da sha'awar da masu zuba jari ke da ita a Najeriya, ƙwararru na gargaɗin wanzuwar babban gibi tsakanin shiri da kuma aiwatarwa a aikace.
Duk wani hotel da na gani wanda aka gina cikin shekaru 25 da nake wannan harka, an jinkirta gininsa, kuma wannan jinkiri yakan kai har tsawon shekaru 4 daga lokacin da aka sa ran za su fara aiki zuwa lokacin da aka kammala su.
Duk da damuwa game da tattalin arziki, Najeriya ce ke da yawan otal-otal da ake ginawa fiye da kowace ƙasa a Afirka. Manazarta sun ce kowane babban otal na son ya samu reshe a Najeriya, inda girman tattalin arziki da hasashen bunƙasa suka ja hankalinsu.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana can ana fafatawa tsakanin Real Madrid da Manchester City a zagayen semi-finals karawa ta biyu na gasar cin kofin zakarun Turai, wato Champions League. A halin yanzu dai Real Madrid ta ci ƙwallo guda, Manchester City kuma na nema. Tuni dai Atletico Madrid ta yi nasarar kaiwa wasan ƙarshe na gasar bayan karawar da ta yi da Bayern Munich a jiya, kuma ƙwallon da ta ci a gidan Bayern ɗin ne ya taimaka mata hayewa. Manajan kulob ɗin Leicester wanda ya lashe gasar Premier ta nan Ingila, Claudio Ranieri, ya dage kan cewar idan manyan kulob-kulob na Turai na sha'awar zakarin 'yan wasansa, to sai fa sun kashe makudan kudade. Ya kuma gargaɗi 'yan wasan nasa da su yi hattara idan suna tunanin komawa wani kulob ɗin daban. Yana mai cewar a Leicester za a ɗauke su ne a matsayin sarakuna. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke fatan mun kwana lahiya daga nan London.